Haka, ya ku al'ummar musulmi masu albarka, huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a 11 ko wani abu makamancin wannan ga watan Dulƙada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 9 ga watan Turawa, watan 5, shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan muhimmanci da kuma tasirin abokantaka ko alaƙa ko hulɗatayya da mutanen kirki, mutane na ƙwarai. Muhimmancin ƙulla alaƙa tsakanin ‘ya'yanmu ko ƙulla abokantaka tsakanin ‘ya'yanmu da kuma ‘ya'ya waɗanda suke da tarbiyya. Bayan godiya, yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadatai ne da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah masu albarka, babu shakka yana daga cikin muhimman abubuwa da suke da matuƙar tasiri wajen samun rayuwa mai kyau a duniya da lahira ga wani bawa daga cikin bayan Allah shine ya kasance yana da abokanai na ƙwarai, yana da wa'inda yake hulɗatayya da su, wa'inda suke za su taimaka mashi wajen yin ayyuka masu kyau, za su taimaka masa wajen bin Allah da kuma gina rayuwarsa a duniyance domin ya samu nasara duniya da lahira. Abokantaka da alaƙa da hulɗatayya da mutanen kirki yana da matuƙar tasiri da muhimmanci wajen irin rayuwar da mutum zai yi a wannan duniya. Don haka, ya ku bayan Allah, mu yi iya ƙoƙarinmu, kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu tabbatar da cewa muna da abokanai na ƙwarai, muna da maƙwabta waɗanda suke na kirki, muna da abokanan hulɗatayya ko abokanan aiki a ofis ko abokanan cinikayya wa'inda suke na ƙwarai, wa'inda za su taimaka mana, wa'inda za su zama mana alkhairi ko da bayan mutuwar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithin da al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi ya fitar a cikin al-Musnad, hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, cewa almar'u ala dini khalili, mutum yana akan addinin abokinsa, falyanzur ahadukum man yukhalit. Dan haka ɗayanku yayi duba, yayi tunani da wa zai yi abokantaka, da wa zai yi hulɗatayya. Ubangiji subhanahu wata'ala, sabida muhimmancin abokantaka da hulɗatayya, sai da yayi kira, yayi umarni, yayi rarrashi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya da juriya da sahabbai wa'inda suke tare da shi, wa'inda suke kusa da shi, wa'inda suke lizimtar masallaci, suke lizimtar wajen bautar Allah. Allah madaukakin sarki ya ce, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wato ka yi haƙuri, ka rarrashi kanka, ka jure da wato wa'inda suke kiran Allah, suke yin sallah a cikin jam'i safiya da yamma.
Suna masu neman yardar Allah. Wannan aya tana cikin suratul At-Kahfi. A wata aya makamanciyarta a cikin suratul An'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Karka kori wayannan bayan Allah wa'inda suka kasance suna kiran Ubangijinsu, suna bautar Allah safiya da yamma, suna masu neman yardarsa subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da misalin aboki na ƙwarai da kuma aboki na ƙwarai ba. Ya buga misali yadda alaƙarka da mutanen kirki za ta kasance, irin yadda alaƙarka da waɗanda ba na kirki ba za ta kasance. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithin da al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa innama mathalul jalisi salih wal jalisi su ka hamili almiski wa nafikhil kir. Misalin aboki na ƙwarai wanda kuke hulɗatayya da shi idan mutumin kirki ne, da kuma wanda yake ba mutumin kirki ba, kamar misalin mai sayar da turare ne da kuma wanda yake mai yin ƙira. Wanda yake mai yin ƙira. Fahamilul miski, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake sayar da turare, imma an yuhdhika wa imma an tabta'a min wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Ko dai ya dan dangwala maka, ko ka saya da kuɗinka ka sha ƙamshi, ko kuma idan bai dangwala maka ba, baka saya ba, aƙalla idan ya zo ta kusa da kai za ka ji ƙamshin turaren. Shi kowa wanda yake ƙira, yake aiki da wuta wajen lankwasa ƙarfe ko goge shi ko wani abu makamancin wannan, idan ka je kusa da shi ko dai ya ƙona maka sutura kayanka kenan, ko kuma aƙalla za ka taso kana ƙaurin wuta. To irin haka ne aboki na ƙwarai yake da kuma aboki wanda yake ba na ƙwarai ba. Da haka ya ku bayan Allah, idan muka yi la'akari da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta abokanai wa'inda suke na ƙwarai da wa'inda suke akasin haka, ashe za mu gane muhimmancin abota. Wannan zai nuna mana cewa mu yi bibiyar 'ya'yanmu da matanmu mu ga dawa suke alaƙa, dawa suke hulɗatayya. Mu kanmu mu tsaya mu yi karatun tana mu ga a cikin abokananmu da na kirki da aka san haka suwa suka fi yawa. A cikin abokananmu suwaye wa'inda ko bayan mutuwar mu alaƙar mu da su, abokantakar mu da su za ta amfane mu. Babu shakka mu sani, ya ku bayan Allah, abokantaka da hulɗatayya da kusantar mutanen kirki da ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakanin 'ya'yanka da ahalinka da dukkanin wanda kake da say a kansa, wato kake da control a kansa, yana da matuƙar muhimmanci, yana da tasiri wajen samun rayuwa mai kyau a duniya da kuma lahira. Daga cikin alkhairan da za mu samu idan muna kusantar mutanen kirki, idan muna ƙoƙarin ƙulla alaƙa da hulɗatayya da mutane na ƙwarai, abu na farko za su taimaka mana wajen yin biyayya ga Allah. Idan kana da abokanai ko wanda kuke hulɗatayya da su, idan masu bin Allah ne, yau da gobe wannan zai yi tasiri ya yi naso zuwa gare ka. Misali, kana da maƙwabcin da kullum sallar farilla ba ta wuce shi, yana masallaci. Kana da maƙwabcin da azumin nafila Alhamis, Litinin, 13, 14, 15 ga wata baya wuce shi. Kana da maƙwabcin da karatu a masallaci baya wuce shi, ko kuma yana zuwa makaranta, ko kana da abokin aiki a ofis, colleague ɗinka, ko wani abokin hulɗatayya kuna kasuwanci amma kuna tare, zaka ji ya ce to shi zai je wurin karatu ko zai je masallaci ko kuma an kira sallah ko wani abu makamancin wannan. To wannan abin zai yi tasiri yau da gobe ga rayuwarka. Ta iya yiwa idan mutum yana da rabo sai kaga shi ma ya kwaikwaya, Ko da bai yi 100% ba, amma ya yi abin da zai iya. Saɓanin wanda yake akasin haka, ba zai amfane ka wajen yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Fa'ida ta biyu, idan mutum yana da aboki na kirki, aboki na ƙwarai, wanda yake ƙoƙarin ƙarfafa shi ko suke ƙarfafa juna wajen yin gaskiya, riƙon amana, yin abin da ya dace, biyayya ga Allah, sauke haƙoƙa da nauye-nauye da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa bayinsa, wannan zai sa ranar da ko lokacin da ka samu jarrabawa, to wannan abokin naka yana iya taimaka maka yayin da yau da gobe ta yi halinta. A masu hikima suna cewa innamas sadiqu inda shidda. Idan kana so ka gane waye aboki na hakika, waye aboki na ƙwarai, shine wanda zai tuna da kai yayin da ka shiga cikin tsanani. Dama suna cewa ba a gane masoyi na hakika sai idan an samu jarrabawa. Idan ni'ima ta zo, da maƙiyinka da masoyinka da na kusa da na nesa, duka za su nemi ƙulla alaƙa da kai. Zai ce ai dama akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin kakanka da kakan shi, ai dama can a garinku da kuka taso da babanka da baban shi, ai akwai hulɗatayya mai kyau. Ba zai taɓa nuna baya son ka ba, domin ne domin a lokacin yana ganin akwai wani benefit da zai iya samu. Shi yasa wani mai hikima yake cewa ikhwanuka hum a'wanuk idha ishtadda bika al-karbu wa abtaka zaman. Yan uwanka, abokananka na gaskiya su ne waɗanda za su taimake ka yayin da gari ya maka zafi, yayin da yau da gobe ta yi halinta, wadda dama duniya ba ta da tabbas. Yau kai ne wane, gobe waninka ne, yau kana da shi, gobe baka da shi. Abokanai nawa ne na baɗala da saba wa Allah da fitsara, wa'inda yayin da abokin wannan mu'amalar ya kwanta rashin lafiya ko ya samu wata jarrabawa, ba za su ƙara neman sa ba har abada. Idan mutuwa ya yi, dama me ya haɗa su da addu'a? Ballantana su nema mashi gafarar Ubangiji, ballantana su ce Allah ya yafe ma wane, ko su ce ‘ya'yan wane ba za su tagayyara ba saboda sun yi alaƙa mai kyau da shi a lokacin da suna raye. Za su fita batun shi su yi ta harkokinsu. Amma idan mutum yana da abokanai na ƙwarai, to babu shakka wato zai ga cewa ko da mutuwa ya yi, to wannan abin zai amfane shi, ba zai taɓa shiga cikin yanayi na wato wulaƙanta da tozarta ba. Shi yasa za ka ga magabata suna bibiyar yanayi da halin da iyalan abokanansu suke ciki, domin abokantaka ce ta Allah da Annabi. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin, da abokinsa ko wato ɗan uwansa Shu'uba ya rasu, haka aka zo wato Shu'uba ya biya bashin da Shu'uba ya rasu, da Ibn Sirin ya rasu, Shu'uba ya zo ya biya masa bashi. Haka zaka ga suna irin wannan alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Shi yasa wani yake cewa takaththar min al-ikhwani mastata'at fa innahum aunun idha mastajadtum wa dhuhur. Da haka abu na uku, ya ku al'ummar musulmi, shine idan mutum yana da abokanai na kirki wanda suke hulɗatayya da alaƙa cikin gaskiya da riƙon amana da taimakon addini da taimakon al'umma, abokanan da alaƙar ka da su shine ya za a magance matsala kaza a society, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, za a ga cewa irin wa'innan wato su ne za su zamanto madubinka, domin ko da baka nan za su yi yabo na alkhairi a gare ka. Ko da baka nan idan aka zo ana neman shaida za su ce lalle wane ya cancanci kaza, lalle wane mutumin kirki ne. Ya ku al'ummar musulmi, abu na huɗu shine za ka rabauta da addu'a ta wa'innan abokanai, imma dai wa'inda kuke aiki a ofis, ko wa'inda kuke kasuwanci tare, ko wanda kuke maƙwabtaka tare, ko wanda kuke haɗuwa a masallaci tare, za su rinka yi maka addu'a ko da bayan mutuwarka. Don haka idan ya zamanto cewa ba na kirki ba ne, ba za ka rabauta da wannan ba. Ya ku al'ummar musulmi, abokantaka da hulɗatayya da ƙoƙarin kusantar mutanen kirki yana da tasiri hatta a ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci, ya yi hisabi a tsakanin bayinsa ranar tashin alkiyama, ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna sun tafi aljanna. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato ya ba wa ‘yan aljanna dukkanin dangin ni'imomi, ya ba su dukkanin alkhairai, ya ba su dukkanin abubuwa na more rayuwa da jin daɗi a cikin aljanna. To ana cikin irin wannan yanayi sai su muminai su duba su ga akwai waɗansu abokanansu wanda tare suke zuwa masallaci, tare suke buɗe baki na azumin nafila ko farilla, tare suke ƙoƙarin yin wani abu da zai ciyar da society gaba, amma sai su ga ba su gansu a cikin aljanna ba. To a wannan lokaci sai su ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, wa'innan abokanai namu kanu ya sumuna ma'ana, sun kasance tare da mu suke yin azumi, wa yusalluna wa yahujjun, tare muke sallar farilla, ai makwabci na ne, tare muke zuwa jam'i, tare ake tarawih, tare ake tahajjud, tare ake kaza. Amma kuma Ubangiji gashi ba mu gansu cikin rahama ba, mun gansu a cikin wuta. Sai su dage su ta nemawa wa'innan mutane da ke cikin wuta uzuri a wajen Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala zai kalli yadda suke tararrashin Allah, suke neman Allah ta'ala ya yi rahama da jin kai ga wa'innan bayi. Ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce fa yuqalu lahum, sai a ce da su, akhriju man araftum, yanzu an ba ku dama ku leƙa ku ga duk wanda kuka san shi, kuna haɗuwa a masallaci, kuna haɗuwa a makaranta, kuna haɗuwa a wajen karatu, kuna haɗuwa wajen ayyuka na alkhairi da biyayya ga Allah, ku nuna shi a tsamo shi daga wuta. Haka wa'innan mutane za su riƙa cewa gawa na can, shi ma muna sallar jam'i, gawa na can, tare muke azumin nafila, gawa ne, gawa ne, za su riƙa nunnunawa, dukkaninsu za a tsamo su daga cikin wuta a fuddo su. Bayan an fuddo su a lokacin sun ƙone sun yi ƙurmus, sai Ubangiji ta'ala ya sa a sanya su a cikin ma'ul haya, wani ruwa da ake cewa ruwan rayuwa. A wannan lokaci sai jikinsu ya sake dawowa, a yi masu wanka, wato wanka na rayuwa ta sake dawowa, jiki ya sake dawowa, sannan sai a shigar da su aljanna. Ya ku al'ummar musulmi, mu kalla, za a ce akhriju man araftum, ku fito da wa'inda kuka sani, wanda kuka ce din tare kuke ayyukan ibada, tare kuke kaza, tare kuke kaza, tare kuke kaza. Amma duk wanda ba su san shi ba a wajen alaƙa ko hulɗatayya ta bin Allah da gaskiya da riƙon amana da kyautata ma juna, to shi kenan fa ba za su ce a fiddo da wana ba, domin ba su ma san shi ba, ko kuma sun zauna a unguwa ɗaya amma ba su san shi a masallaci ba, ba su san shi a wajen karatu ba, ba su san shi a wajen taimakawa society ko ƙoƙarin kawo solution ga matsaloli na al'umma ba. Da haka ya ku al'ummar musulmi, a wannan yanayi sai Allah ta'ala ya sa a fito da su daga cikin wuta a kai su aljanna. Me ya ja musu zuwa wuta? Wani zai ce to me amfanin sallar da suka yi? Me amfanin azumin da suka yi? Abin da ya ja musu zuwa wuta kila haƙoƙan mutane. Ta iya yiwa yana jam'i, yana sallar nafila, yana azumin nafila, amma haƙoƙan mutane sun yawaita a kansa, ya cuci wancan, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi gibar wancan. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba kasafai ake yafa haƙƙin wanda aka zalunta ba, har sai idan shi mai haƙƙi ya yafi. To ƙarshe sai wannan ya jaza masa shiga cikin wuta, wanda kila ba dan wannan abokantakar da alaƙa da ke tsakaninsa da mutanen kirki ba, to da ta iya yiwuwa ya dawwama ko ya zauna a cikin wuta ta jahannama illa ma sha Allah, Allah ta'ala ka tsare. Tun da dama idan dai yana da tauhidi to ba zai taɓa dawwama a cikin wuta ba in dai yana da tauhidi, amma zai iya ɗaukar dogon lokaci.
Wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi ajsadan min an-nari min al-fahm tutrahu ala an-nahri fil firdausi tahya bimaihi ka habbi hamil as-sayli idh jaa yatfahu. Kamar yadda kuma wani yake cewa wa dukhulu ba'd al-muslimina jahannama bi kaba'ir al-athami wat-tughyan, wallahu yarhamuhum bi sihhati aqdihim wa yubaddalu min khawfihim bi amani, wa shafi'uhum inda al-khuruj Muhammadun wa tuhuruhum fi shati al-hayawan, hatta idha taharu hunalika udkhilu jannat adnin wa hiya khairu jinani, wallahu yajma'una wa iyyakum biha min ghairi ta'zibin wa ghairi hawani. Shi yasa al-imamu al-Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa, al-imamu al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, wasu malamai ma suna gani huwa afdalu wa ajallu at-tabi'in ala al-itlaq, duk da akwai maganganu, yake cewa istaghfiru min al-asdiqai al-mu'minina fa inna lahum shafa'atun yawm al-qiyamah. Ku yawaita abokanai na kirki, ku yawaita abokanai na ƙwarai, domin za su yi ceto a ranar tashin alkiyama. Ma'ana ka yi ƙoƙari ya zamanto a anguwarku waɗanda kake hulɗatayya da su akwai waɗanda na kirki, ko da ba za ka iya yi da na kirkin ba 100%. A ofis, a kasuwa, a dukkanin wajen wata hulɗatayya, ya zamanto akwai waɗanda kuke hulɗatayya da su. Al-Imam Shafi'i yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a, wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki, ina son abokanai na ƙwarai, ko da yake dai ba zan ce ni mutumin kirki ba ne 100%. Yace amma dai ina son mutanen kirki, ina ƙaunar su, ina son a ce ina da kusanci da su. Yace kuma ina kyamar, ba na son wanda ya zamanto tijaratuhu al-ma'asi, shi baya da aiki sai saban Allah, rashin gaskiya, rashin amana, cin zalin da yaudara da sauransu. Yace walau kunna sawa'an fil bida'a, ko da a ce da ni da shi duka jirgi ɗaya ya ɗauko mu, ma'ana ko da dai a ce ina tare da shi yana yin wani abu wanda bai dace ba, ni ma kuma ina yi, amma dai ina kyamar wannan abu. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu kyamaci wannan. Shi yasa da wato al-Imam Ahmad ya ji wannan sai ya ce a'a, tuhibbu salihina wa anta minhum, rafiqul qaumi yulhaqu bil jama'a, wa takrahu man bida'atuhu al ma'asi, hamaka Allah min tilka al bida'a. Al-Imam Ahmad sai ya ce a'a, kana son salihan bayi, kana son mutane na ƙwarai, kuma kana cikin su, kana tare da su, kuma kana kyamar, domin kai mutumin kirki ne, kuma kana kyamar mutumin da ya zamanto mai yawan saban Allah, wanda ya zamanto mai yawan karya dokokin Allah. Allah ya tsare ka daga wannan ɗabi'a, Allah ya kare. Da haka ya ku al'ummar musulmi, daga ƙarshe mu yi iya ƙoƙarin mu ‘ya'yanmu mu ga dawa suke abokantaka, dawa suke hulɗatayya, mu kan mu zama abun buga misali gare su. Domin idan ya zamanto mu ɗin muna da abokanai na kirki, abokanai na ƙwarai, wanda makwabta ne, abokanan aiki ne, abokanan kasuwanci ne, to wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen wato su ma su zamanto sun bi wannan turba, su ma ya zamanto sun zamanto suna koyi da abin da muke yi, kuma za a samu alaƙa mai kyau. Daga ƙarshe, yan uwa musulmi, akwai wani ɗan uwa wanda ranar da muka yi karatu a nan ranar Asabar, yan uwan shi suka zo suka nemi cewa a yi mashi addu'a, Dr. Fadlu. To amma da muka yi addu'a ɗin, daga baya sai wani daga cikinsu ya kira ni ya ce bai ji an ce an yi wa wani addu'a ba. Sai na yi mamaki, na ce to saboda me? Amma a fahimta na saboda shi ba gane Hausa yake sosai ba, irin Hausar dai yana ga Abuja product ne. Ka san akwai Abuja product, ko dai ya zamanto dama can ba Bahaushe ba ne, ko kuma ya zamanto wato kila Hausar ta zama wani abu. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Na so a ce na gaya wa Malam Duwan ya mishi addu'a, to amma lokacin da na zo wuri ya ƙure. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya mai da wannan abu ya zama kafara a gare shi. We ask and pray Almighty Allah to grant him speedy recovery. May Allah subhanahu wa ta'ala make it kafara for Dr. Fadlu. Dr. Fadlu is a very important person in Nigeria.
Because he has been bringing a lot of opportunities from Saudi Arabia, from some Arabian countries to our Muslim society. He is a kind of person who work day and night to bring some opportunities, building mosque, Islamiyas, and some initiatives that will help to improve our societies, that will help us to develop our society and our country at large. So we are praying Almighty Allah to make it kafara for him. He has been admitted into hospital for almost 2 to 3 weeks, but Alhamdulillah, he is getting better. We pray Almighty Allah to give and grant quick recovery for all our Muslims, men and women in hospital. May Allah subhanahu wa ta'ala make it kafara for them. Wallahu ta'ala alam bisawabi wa ilayhi almarji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.